Canji muke nema.
Dakta Bashir muke.
Na ji mazaɓu na faɗi su ma.
Dakta Bashir muke.
Na ji garin Marwat suna nema.
Dakta Bashir muke.
Bindin Kano mawa kuke kuma.
Dakta Bashir muke.
Al'ummar ɗoruwa su ma.
Dakta Bashir muke.
Na ji mayanci na faɗi nan ma.
Dakta Bashir muke.
Ɗan Sado gwadwaiwa kuke can ma.
Dakta Bashir muke.
Ɗan Kurmi da ɗan Gulbi sun ce su ma.
Dakta Bashir muke.
Ai na ji koyan bana na shiri su ma.
Dakta Bashir muke.
Bungudu Local Government sun ce su ma.
Dakta Bashir muke.
Yan Bungudu watuwa kuke kuma.
Dakta Bashir muke.
Na huce da yan Kwaikwai sun ce su ma.
Dakta Bashir muke.
Na ji garin Furfuri sun ce su ma.
Dakta Bashir muke.
Tare kai na ji kira suke yi ma.
Dakta Bashir muke.
Ko yan gada wasu ma suna nema.
Dakta Bashir muke.
Bingi sawa na ji kira suke yi ma.
Dakta Bashir muke.
Bingi can ma kai suke nema.
Dakta Bashir muke.
Na ji Kwatarkwashi na kira su ma.
Dakta Bashir muke.
Sankalawa da Samawa canji su ma.
Dakta Bashir muke.
Rawiya Tofa har garin Bela.
Dakta Bashir muke.
Ƙungiyoyin Marabun Gudu su ma.
Dakta Bashir muke.
Ni ma dai canji nike nema.
Dakta Bashir muke.
An ja an ja na dai lage nan ma.
Dakta Bashir muke.
Marabun Gudu mu canji muke nema, da Bashir muke, domin a wajen Allah muke nema, fata muke. Assalamu alaikum al'ummar Marabun Gudu, ga mu ɗauke da sabuwar waƙa da na shirya wa Dr. Bashir Muhammad Maru, Madakin Maru, mai ɗauke da suna Yaba Kyauta Tukuici, domin amsa kiran talakawa ya fito takarar ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Marabun Gudu. Waɗanda suka ɗauki nauyin buga muku wannan waƙa, Abdulaziz.
Ina wa kowane musulmin da ya samu halartar wannan taro barka da zuwa. Ina roƙon Allah, kamar yadda muka taru nan, Allah shi sa mu ƙaddamar da wannan aiki mu gama shi lahiya. In muka ƙare, Allah shi mai da kowa gidansu lahiya. Kamin in ruhe, ina son in ba da shawara. Tsakani da Allah, al'amura an taho da kayayyaki da yawa. Ba ni son abun da ya faru wancan karon ya sake faruwa. Don Allah jama'a, ina son a ba da haɗin kai. Kusan kayan ga 'yan an ka kwantar da hankali, kowa zai samu. Sama da mutum 5,000 za su samu kayan nan. Kowace ward akwai mutum 100 da zai unhwana. Maru ward akwai ward guda 10, in kai 100 100, mutum 1,000 kenan. Bungudu ward akwai ward 11, kowane ward za a samu mutum 100 100, in kai haka mutum 1,100 kenan. So akwai na marayu, akwai na marasa ƙarfi. So in ba mu ba da haɗin kai ba, abin da ya faru kwanan baya shi zai sake faruwa. Akwai matasa. In ba a ba da haɗin kai ba, an haga akwai matsala. Kuna ganin kwanan baya an zo da kayayyaki sun hi na mutum 300, amma saboda rashin ba da haɗin kai haka an koma da su. Saboda haka muna roƙo don Allah, waɗanda adda kati, batch by batch za a yi. In ka san ka samu kati, sai an gama ba wani kati, za a sake bin layi a sake ba wasu katuttuka. Ubangiji Allah ya sa mu ƙare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Dai ina maku maraba da kuka samu halartar wannan taron da muka kira ku domin ba da tallafi ga al'ummar wannan gari da kuma wannan ƙaramar hukuma ta Maru da kuma maƙwabtanmu ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Wannan abu ne kwanakin baya mun zo mun yi irin shi, kuma shekarar da ta gabata mun yi. So kamar yadda bayanai suka gabata, banda tsarurrukan da aka yi na kowace mazaɓa, duk wanda ke nan gurin, duk macen da ke nan gurin, in Allah ya yarda muna da turmin da za mu bata. Amma dole sai an yi haƙuri. Dole sai kun yi haƙuri, kun ba mu haɗin kai. Kwanakin baya mun zo da turame na wajen guda 300, amma 100 kawai muka iya raba. Mun zo da buhuhuwan shinkafa su ma guda 100, amma guda 50 kawai muka iya raba. Mutane ba su bari aka raba ba, ƙarshe an koma da saura. So in kuka ba mu haɗin kai yanzu, duk matar da ke nan za ta samu turmi. Kuma bancin wannan, su waɗanda za a ba mazaɓa ba mu za mu raba ba. Shugabannin mazaɓa su za su raba. Nan kun san Alhaji Manu Dogo shine shugaban mazaɓa ta garin Maru. So akwai duka shugabannin mazaɓa da ke nan. Amma dai mu waɗanda muka damu da su yanzu, rabon da za mu yi, duk waɗanda ke nan guri akwai tsari da muka yi, kowace za mu ba ta turmi. Kuma in muka bayar, za mu ma mutum maka saboda kar a dawo a ƙara ansa. A yi haƙuri, kowa ya samu guda ɗaya ɗaya. Sannan bancin wancan tsari da aka faɗa, Akwai ƙungiyoyi kala-kala, kamar akwai ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu, akwai ƙungiyoyin mata, akwai ƙungiyoyin matasa, akwai ƙungiyoyi na gajiyayyu. Duka akwai tsari da muka yi, kowane akwai abin da za mu bashi. Don haka ku ba mu haɗin kai, in Allah ya yarda duk macen da ke nan za ta samu turmi. Amma sai in kun ba mu haɗin kai, in ba ku ba mu haɗin kai ba, azumi ake yi. Idan muka gaji, kowa wucewa zai yi. Amma in kuka ba da haɗin kai, kowa zai samu turmi a nan. Allah ya sa mu yi wannan aiki lafiya, mu ƙare lafiya. Kuma zan ƙara amfani da wannan dama in yi godiya ga irin goyon bayan da kuke ba mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a tafiyan shi. Muna farin ciki local government ta Maru tana cikin local government ɗin da ke ba mai girma gwamna goyon baya managarci. Kuma kuna cikin local government ɗin da ke ruwan ƙuri'a in zaɓe ya zo. Muna fatar za ku ba gwamna ƙuri'u masu yawa. Kuma muna fatar cewa za ku ci gaba da ba wannan gwamnati haɗin kai domin ta ci gaba da kawo muku abubuwa na more rayuwa. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna muna wannan rana daidai wannan lokaci na wani mai gidanmu kuma jigo na wannan tahiya a Maru Local Government, cewa da Dr. Bashar, domin zuwa mu matsayinmu na shugabannin jam'iyya mu shaidi abubuwa na alheri wanda zai zo ya ƙaddamar a Maru Local Government gaba ɗaya da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Alhakikanin gaskiya, Dokta, abubuwan da kake aiwatarwa, Allah ya saka maka da alheri. Ba zan mance ba, last year an zo nan ne an gayyace mu, mun zo mun rarraba kayayyaki mazaɓa mazaɓa saboda mutum 100, kowace mazaɓa sun zo sun anshi wa'annan kayayyaki na alheri. Wannan ya nuna a kujerar da mai daraja gwamna ya bashi, to alhamdulillahi yana koyi da His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun wajen aiwatar da al'amura na alheri, domin shi a cikakken wakilci na ƙwarai. Idan Allah ya ni'imta ka, to kai ma ka zo ka nuna na baya gare ka, su ma ka zo ka abun ga. Wannan ya zama cikakken darasi ga duk wanda ya kwana a Maru Local Government, to ya zo ya yi abin da Dr. Bashar Maru ya zo ya yi a halin yanzu. A madadin hakan ga, Dr. Bashar, muna yi maka fata alheri ga duk inda ka samu kanka. Kuma Allahu insha'a, mu matsayinmu na shugabannin jam'iyya muna yi maka tabbacin cewa jam'iyyar APC ta Maru Local Government muna tare da kai 100%. Allah shi maka jagora. Kuma a kira gare ku don Allah, mata uwayenmu, don Allah ku bi a hankali kamar yadda mai jawabi ya gabatar da jawabi. Allahu insha'a, kamar yadda dokta ya ambata, duk matar da ta zo nan ne, in Allah ya yarda ba za ta sha ranar banza ba. In kun bi har wadda ba ta da kati, bi iznillahi ta'ala sai ta samu. Allah ya saka muku da alheri. Wannan taro farkon shi har ƙarshen sa, Allah ya sanya mashi albarka.
Cin cewa mu wannan taro, taro ne na farin ciki gare mu. A ku mutanen Maru, ƙila wasu sun san Dr. Bashir, ƙila ga suna, amma mu muna cikin mutanen da za mu hito mu yi bayani mu faɗi kowane Dr. Bashir. Jama'a, salamu alaikum. Da Allah a saurara, don Allah. Da Allah a saurara. A wannan shirin tallafi da wannan bawan Allah ya shirya na taimakon al'umma alama ce ta nuna cewa wannan mutum yana kishin al'umma ko da banda buƙatar da yake nema ta wannan takara. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, jama'a sun gani. Kuma wallahi, wallahi, ita an rantsuwar musulmi. Da Matawalle zai samu mutum biyar irin Dr. Bashir jihar Zamfara. A inganta su, a inganta su, a ƙarfafa su. Wallahi, wallahi, wallahi sai jama'a sun yaba. Ya yi mun gani, ya yi mun gani, yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa a ƙaramar hukumar mulki ta Maru, da wayanda aka zaɓa, da wayanda aka ba muƙamai, da suka yi abun a zo a gani ga jam'iyya da al'umma Maru gama wallahi. Saboda haka, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Lokaci ya yi da za mu zo mu nuna kishi ga wannan bawan Allah. Mu ba za mu ji tsoro ba, ba za mu ji kunya kowa ba. Akan mu hito mu mara masa baya akan wannan buƙata, buƙata Allah shi ka biya da shi da ita. Saboda haka mai daraja gwamna da ya kawo wannan bawan Allah a gidan siyasa ko a cikin gwamnatin jihar Zamfara, ya san shi, ya san kowa a shi. Mu kuma yau da gobe ta samu san kowane Dr. Bashir. Idan ana samun mutane masu wakilcin al'umma a jiha, a tarayya irin wannan bawan Allah, wallahi, wallahi za a ci gaba. Saboda haka ina ba jama'a ƙwarin gwiwa da mu rage, mu ɗebe mu kanmu kissa, mu ɗebe kanmu munahuci, mu yi abun da zai unhwane mu. Ba ka yi tunani ko hangen abun da wani mutum taro sisi da wani zai baka ba. Wannan bai da amfani, ba zai ko ina ba. Amma menene, wane ne wani zai yi abun da zai taimaki al'umma ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lafiya, ta cigaban al'umma, shi a siyasa. Amma saboda mutane rashin fahimtar, talauci ya riga ya rufe mutane ido, sai ya ɗebe musu aƙida su da hankalinsu, ya kasance sun kasa fahimtar su yi abin da ya kamata su yi. Da Allah muna kira ga al'umma, mu dawo da hankalinmu, mu dawo da tunaninmu. Kawai da na faɗa muku cewa mu ba za mu ji kunya ba, ba za mu ji tsoro ba na kowane irin mutum ne akan maganar wannan bawan Allah da ya hito cikin ƙaramar hukumar mulki mu, za mu mashi goyon baya 100 bisa 100, kuma ne mashi fatan alheri, Allah ya bashi nasara. Don Allah muna so jama'a a ba da haɗin kai. Abin da aka ce za a raba, a bi a hankali ya kai ga hannun mutane don ya amfane su. Kada a zo a sa hargitsi, abin da zai amfani jama'a bai amfane su ba, abin ya wace gaban zagoyi. Don Allah a haɗa kai. Allah taimake mu, Allah shi mai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Usman Abdullahi Bindin. Ni ne ciyaman na kwamitin tuntuɓa na Dr. Bashir Maru. To, kamar yadda babban wana, shugabanmu, shugaban tahiya, shugaban turnuku, Gamji Kasha Sara, Rabi'u Sifika Ɗan Gulbi ya yi jawabi. Dokta mutum ne wanda ya cancanta mu bi shi. Waccan tahiya mu muka yi ta, mu muka assasa ta, amma bata amfani al'umma ba. Shi yasa muka ga ga tahiyar da za a yi wadda za ta amfani al'umma, za ta ceto talakawa daga cikin halin da muke ciki, daga cikin halin tsaro da tattalin arziki da kiwon lahiya. Da izinin Allah, in kuka ba mu dama, Alhaji Dr. Bashir Maru ya kai, da izinin Allah ba za a yi da na sani ba. Insha Allahu ba za a yi da na sani ba. Kuma mutum ne mai ɗaukar shawarar mutane, mutum ne wanda ke ɗaukar shawarar mutane da dattawa. Saboda haka, don Allah muna neman goyon bayan ku, kuma in Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allahu ba za ku yi da na sanin wannan tahiyar ba, da izinin Allah. In taƙaita tun da an ce in gabatar da addu'a. Saboda haka muna addu'a, muna tawassali da wannan wuni, da wannan wata, Allah cikin ikon shi, Allah shi aza mu ga nasara, Allah shi aza mu ga nasara, Allah shi aza mu ga nasara. Kuma muna roƙon Allah da sunayen shi tsarkaka, Allah shi ba mu sa'a wannan tahiya, kuma Allah ya aza mu ga nasara. Alheran da ke cikin wannan tahiya, Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Kurakuran da ke cikin wannan tahiya, Allah ka kauda muna da su. Bisa ga haka, muna roƙonku ga duk macen da ta zo nan, ko namiji ko babba, don Allah in mutum zai sha ruwa, don Allah muna son a yi muna addu'a. Muna son a yi addu'a wajen buɗe baki, don Allah na karɓar addu'a wajen buɗe baki. A yi addu'a wajen buɗe baki, Allah ka ceto mu daga halin da muke ciki. A wannan lokaci, tunda ba wancan hagen ba ne aka buɗe, insha Allah in aka buɗe wannan hagen za mu yi shi. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alaikum ya jama'atu musulmi. Muna godiya zuwa da Bashar. Mun gode, mun gode. Ubangiji Allah shi bashi abin da ka faɗa duniya da lahira. Bara ma ya ba mu, bana ma ya koma daɓawa. Bashar ko jan maza ɗawan mu dai ɗan Maru ne, ɗan haihen Maru. Muna godiya zuwa gare ku har gare shi. Allah Ubangiji ya gwada mana wannan lokaci. Za har aljani sai mun bi ɗan ya je hame ku a bisa yadda Ubangiji. Mun gode, mun gode. Takara ga da kuɗa Allah sa ya ci nasara.
Allah shi bashi.
Ganin cewa mai girma gwamna duk abin da yake shine sila, wacce godiya zaki ga cewa mai girma gwamna?
Mai godiya gwamna, wallahi muna nan muna 100%. Shi ma kai ne muna yaba shi game da ababen da ya kama mu mata jawaru da marayu, ya taimaka mu da 100%. Muna godiya zuwa gare shi. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah kuma ba mu ci gaba. Ku da tare da su, Allah sa ya mai da ku da kuran ku lahiya. Muna godiya, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah sarki subhanahu wa ta'ala. Wagga tahiya da an ka kira mu da gare ta na taimako, Ubangiji Allah ya wanga yaro albarka. Allah ya bashi abin da ya kabi da duniya da lahira. Allah ya kare shi ga mahasada. Allah ya sa mu ga ƙarshen abin. Amma ne da shi da mai girma gwamna, Allah ya saka masa da haira. Wanga ɗa Allah ya biya shi, kuma Allah ya biya shi. Mun gode. Tahiyar da za a yi muna tare da shi. Muna tare da shi 100%, da mu da al'ummanmu muna goyon baya. In an tashi tahiya a biɗe mu, muna zuwa. Allah ya saka mai da.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna godiya ga wannan rana ta yau Laraba da ta Bashir. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri da mai girma gwamna Matawalle. Allah shi biya, Allah ya saka da alheri, Allah shi ba mu zaman lahiya. Muna goyon baya 100%, 100%, 100%. Mun gode, mun gode, Allah shi biya, Allah shi biya ku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah shi biya. Mai girma gwamna, ina mai fata Allah shi ƙara ba shi nasara. Ya ba shi nasara, muna mashi goyon baya 100%. Muna biyayya, muna goyon baya, mun gode, mun gode. Allah ya ba mu zaman lahiya. Allah shi taimake shi, ya taimaki al'umma. Allah ya sa a gama lahiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna muna wannan rana wadda mun ka taho mu ƙaddamar da muhimman kaya na wani masoyinmu, masoyin wannan tahiya ta mai daraja gwamna, shine Dr. Bashir Maru, wanda muna fatar a 2023 da ƙarfin Allah ya zama ɗan majalisar tarayya. Alhamdulillahi, Dokta matashi ne, amma matashin dattijo. Don ga inda mai daraja gwamna ya kai shi, wuri ne wanda sai wanda an mutum mai hankuri, wanda ya san hulɗar jama'a, wanda zai tsayawa ya saurari kowa. Don wuri ne wanda dole sai mutum jajantacce, kuma ga ya wannan ƙarni an fara gwada shi da ɗaukan ma'aikata, kuma alhamdulillahi an samu nasara. Sannan haka muka son mutum in zai neman abu ya hito tsakanin shi da Allah. Wannan ya nuna cewa wannan bawan Allah ya hito tsakani ne da Allah zai nemi wannan kujera, kuma muna fata Allah ya ba da ita. Wanda ya yi amfani da damar da Allah ya bashi cikin wannan tahiya, duk kowace ward 11 da ke gare ni, ya ba da, a Bungudu Local Government ya ba da aƙalla mutum 100 100 zai amfana a kowace ward. Bayan ƙungiyoyi da kuma munan exco na local government namu kaso daban insha Allahu. Don haka muna godiya ga wannan bawan Allah, kuma alhamdulillah shigowa ta nan wanga wuri inda za mu ƙaddamar da wannan kaya, na ga duk wanda nake tunani wani jajantacce a Bungudu Local Government, kuma na gane shi nan wurin. Ina fata insha Allahu da yadda Allah mun san wannan haƙa in Allah ya so za ta cimma ruwa. Kuma da wannan muke godiya gare ka, kuma da yadda Allah za mu sanar da manya cewa ka hito wannan takara tsakaninka da Allah kuma da gaske kaka yi. Kuma da yadda Allah insha Allah kamar yadda na ce za a cimma abin da ake so in Allah yadda. Sannan kuma muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ga zakulo irin ku ya saka ku cikin wannan tahiya tashi, wanda babu minahici kuma ba wani kwalo-kwalo insha Allah. Muna godiya, Allah ya kawo muna zaman lahiya a wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya, wanda ya zo nan Allah ya sa ya koma gida lahiya. Dokta, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Suna na Sama'ilu Usman Bendin, chairman na APC.
Chairman na APC Bindin Ward. Mun gode ga mai girma Dr. Bashir Maru ga iya irin alherin da ya yi. Bara ya ba mu kayayyakin gaba na maya ya sake raɗa. Allah ya saka mai da alheri. Allah shi ba shi abin da ya kaso duniya lahira. Assalamu alaikum.
Wani fata za ka yi gare shi da kuma shi mai gida na mai girma gwamna, ganin cewa ya samu nasarar wannan taimako naku ne, ganin irin damar da mai girma gwamna ya bashi?
A'udhu alhamdulillahi, abun da muka yi mai fata, kujerar da ya kabuɗa, Allah shi ba shi ita mai albarka. Kuma wannan abun da ya yi, abun da gwamna ka so ne, saboda shi ne gwamna ka alfahari da shi. Duk lokacin da an ka baka wata kujera ka taimaki al'umma, to shi ne gwamna yaka jin daɗi a kan shi. Assalamu alaikum.
Baba, kana cikin mutanen da suka amfana da wannan tallafi na Dr. Bashir Maru. A wace godiya za ka yi ga shi wanda ya samar da wannan tallafi zuwa gare?
Man na Koyan Bana ma da Ibrahim Bala Koyan Bana. Wato ina farin ciki da wannan bawan Allah. Kuma bawan Allah ga ya hito ne tsakanin shi da Allah. Saboda za ma ita siyasa, an ka shiga siyasa ka shiga da kafa biyu, ko ka samu ko kuma ka rasa. Ko ba gaskiya ba? Shi ya ɗauki alƙawari ko da ya rasa ba zai fasa rungumar mutane ba, saboda shi tsakani ga Allah ne. Mu kuma irin wannan mutanen su muke so, kuma sannan ma muna ganin Allah ya yarda ba zai rasa ba. In sha ma Allahu. Alhamdulillahi, ni ne Chairman Ibrahim Kuyambana, na gode.
Sunana Alhaji Abu Kamshi Dan Kurmi, sakataren Dan Kurmi Ward. Alhamdulillahi, muna roƙo, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan muhimmiyar rana, dama muna jirce da ita. Wanga bawan Allah, shi wannan dokta din, dama dai muna jirace da shi ga dukkan abubuwan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taimake mu, Allah ya cika mana gurin mu gare shi. Ya sani mun sani, mu game da ta ba kere muki. Saboda muna roƙon Allah ya sa mu da mu da shi duk Allah ya cika mana gurin mu gare shi. Ubangiji Allah tabbatar da shi dan majalisa. Allah shi riƙa mana, Allah ka tabbatar mana shi dan majalisa. Assalamu alaikum warahmatullahi.